Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar kullum, sunana Kabir Ishaq, Gidan Magani Herbal Center. In Allah ya yarda, cikin ikonsa a yau zan gabatar da ƙwarya-ƙwaryen bayani akan wani magani mai suna mai da tsohuwa yarinya kashi na uku. Kasancewar a baya mun yi bayani akan wani magani mai suna mai da tsohuwa yarinya na gyaran breast na mata. Allah ya sa albarka a cikin bidiyon nan, ya karɓi, mutane sama da miliyan 1 suka kalle shi. Har yanzu ma ana ci gaba da amfana da shi. Hakan ne ya sa muka sake maimaita wani mai da tsohuwa yarinya kashi na biyu, muka ƙara kawo wasu bayanan akan wani ƙarin maganin na breast. A yau ba maganin breast ba ne ba zan yi bayani a kansa. Maganin mai da tsohuwa yarinya. Su mata in suka ji haka sun san me nake nufi. Macen da ta zamana cewa tana da matsalar buɗewar gaba, ko wacce tsautsayi ya same ta, wani abu ya faru da ita mara daɗi wanda ya haddasa faruwar buɗewar gaba, da dai ire-iren waɗannan. Akwai hanyoyi guda uku da zan kawo waɗanda sukan taimaka ƙwarai da gaske wajen magance matsalar buɗewar gaba, har ma sukan matse mace ta dawo cif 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 kamar sabuwar ɗauka. Mun yi fama da samun ƙorafe-ƙorafe daga wasu mata. Wasu mazan suna da matsala. A yayin da mutum yake tare da matarsa tun tana amarya, asali shine farkon mutumin da ya fara mayar da ita macen da ta san namiji. Yau da gobe, haihuwa da makamantan haka ya sa ta buɗe. Hakan sai ya sa ya riƙa yi mata kamar rashin kyautawa, wulakanci. Wani ma dalilin wannan sai ya ce ai shi ƙaro ma amarya zai yi, duk da cewa ya san cewa ita amaryar ita ma in ta zo haka za ta zama kamar waccan. To, duk da irin waɗannan su ne dalilan da suka sa na ga cewa ya dace in kawo waɗannan magunguna za su taimaka wa mata domin gyaran aure. Wato bazawara ta koma kamar budurwa, uwar gida da amarya kowa zai iya haɗawa. Amma a kula sosai, ‘yan mata waɗanda ba su yi aure ba ko kuma ba su san namiji ba kwata-kwata, ba su san ya matsayinsu yake ba a wannan ɓangaren, idan har suka ce za su yi amfani da wannan, to zai iya kuma matse su fiye da ƙima, ta yanda kuma za a iya samun wato matsala, Allah ya kiyaye. Yanda za a yi, hanya ta farko da za a iya wato kawo ƙarshen wannan matsala shine za a samu ‘ya'yan auduga, ‘ya'yan auduga wanda ake kira da suna gurya. Idan aka ɗebo auduga daga cikin wato tsiranta inda ganyenta yake, aka ciro audugar, farar audugar, aka zo aka bubbuɗa ta, aka bubbuɗa ta, a cikinta akwai wasu ‘yan ‘ya'ya baƙaƙe ƙanana wanda akan yi mai da su har a yi abincin dabbobi da su. Wannan ‘ya'yan auduga ɗin wanda ake kira da suna gurya, da shi za a samu. Kawai ba wani wahala, a riƙa zubawa a garwashi, mace tana tsugunawa tana turara ƙasanta da shi. Bayan matse mace, yakan magance matsalar faso. Faso, in aka ce faso, da yawa an san abin da ake nufi. Wato ya kasance Mace tana da wani ciwo wanda yake faruwa da ita a gabanta, duk ya tsatstsage da makamantan haka, ko rashin jin daɗi yayin mu'amalar auratayya, ko kuma wato jin zafi a yayin mu'amala. Wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da faso yake haddasawa, amma suna da yawa, ba iya su kenan ba. Sabida haka sai ta riƙa turarawa tana tsugunawa. In Allah ya yarda wannan matsala za ta zo ƙarshe. Hanya ta biyu da ake magance irin wannan matsalar ta buɗewar gaba don a samu cikakken matsewa a gurin mace, sabulu ne ake haɗawa na tsarki. Za a nemi ganyen gasaya, wata ciyawa ce mai suna gasaya. A yankunan karkara ana dafa ta a yi kwaɗo da ƙuli-ƙuli, wato ƙarago kenan, ana ci domin maganin yunwa. Wannan gasaya in aka samu ganyenta sai a nemo kanamfari. Daga nan sai a samo abu na uku, wato ‘ya'yan bagaruwa amma na ciki. Bagaruwa in aka ɗebo ‘ya'yanta dogayen nan aka faffasa su, akwai wasu ƙananan ‘ya'ya a ciki wanda in aka karkaɗa shi haka za a riƙa jin ƙarar ‘ya'yan a ciki. Wannan ‘ya'yan bagaruwan ana son a daka su, amma sai an soya, domin in ba a soya ba, ba za su daku ba. Ana sa su a tukunya ne sai a riƙa jujjuyawa kamar ana soya gyaɗa ko aya, sai sun soyu sai a ɗauko sai a daka sai su zama gari. Sai a haɗa da wannan kanamfari tare da wato ainihin ganyen gasaya, sai a daka su su zama gari. Sai a nemo sabulu mai kyau, in son samu ne da sabulun salo aka fi amfani, amma idan sabulun salo bai samu ba za a iya amfani da wani kalar sabulun. Sai a zuba. Yanda ake haɗawa, ana son yawan maganin ya kai 1/3 na sabulun. Misali in sabulun, bari in auna muku da misalin gari. Sabulun aka auna cikin gwangwani 2, gwangwanin madara, shi kuma garin maganin sai a auna gwangwani 1, sai a zuba, sai a mix ɗinsa. Sai a nemi turare mai ƙanshi, mai daɗin ƙanshi. In son samu ne an fi son miski, an fi son miski, irin farin miski ɗin nan. Idan bai samu ba za a iya sa kowane iri mai daɗin ƙanshi, sai a ɗan zuba a ciki a cakuɗa. A yayyafa ruwa a dunƙule shi ta yanda za a riƙa ɗauka ana yin tsarki da shi. Wannan sabulu bayan matse mace yana samar da cikakkiyar lafiya, yana kawar da wari, yana kawar da ƙaiƙayi, yana kawar da ƙuraje. A taƙaice dai yakan kore infection daga ɓangaren mata cikin yardar Allah. Namiji idan yana fama da ƙaiƙayin gaba ko ƙaiƙayin matse-matse wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, za a iya ba shi wannan sabulu ya yi amfani da shi, za a samu sauƙi insha Allah. Sai magani na uku na sha, wanda ake amfani da shi domin samar da cikakken yanayi mai kyau na matsewa daga ɓangaren mata. Abubuwa ne ake haɗawa guda biyar waɗanda da su ake amfani domin samun wannan wato biyan buƙata in Allah ya amince. Abu na farko daga cikin irin abubuwan da ake amfani da su shine za a nemi ‘ya'yan kalgo. ‘Ya'yan kalgo. Abu na biyu shine ‘ya'yan tuwon biri wanda ake kira ɗan bashanana. In ka je wajen siya masu magani na gargajiya wasu suna ce masa ɗan bashanana, amma asalin sunansa tuwon biri shine sunansa. Shi kuma kalgo ana ce masa ɗan akuri, amma ‘ya'yan kalgo shine sunansa. Wayannan abubuwa guda biyu Za a samu tare da hulba. In aka samu hulba, misalin yadda za a auna ɗan bashanana da 'ya'yan kalgo, a auna yawansu ya zama yawa ɗaya. Misali, bari mu auna da cokali, sai aka zuba cokali biyar biyar, sai a kawo hulba cokali 2.5, sai a zuba a ciki. Daga nan sai a nemi ganyen magarya cokali 2.5, ganyen zogale cokali 2.5, abubuwa guda biyar kenan. Sai a haɗa su waje ɗaya, sai a cakuɗa, a yi mix ɗinsu, ko kuma ma a sake dakawa ko a yi blending ɗinsu a tare. Bayan an kammala haka, to shi kenan, an yi mai wahalar, an haɗa magani. Mace za ta iya shan maganin da zuma ko da madara ko a kunu ma, duk ana sha. Wannan magani, bayan aikin da yake yi na matsi, bayan aikin da yake yi na matsi, yana ƙara lafiya, yana kawar da ƙarancin sha'awa, yana kawar da ƙarancin wato ni'ima, yana magance matsalar jin zafi yayin mu'amalar aure da iyali, insha Allah. Wannan su ne taƙaitattun magunguna guda uku waɗanda gaba ɗayansu na jimlace su, na sa musu suna haɗin mai da tsohuwa yarinya. Sai mun haɗu a wani lokacin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.